Su ji wannan karatu na tarihin Annabi, wanda daman makasudin maulidin Annabi, kamar yadda muke faɗa kullum, a ci gaba da zakarar da al'ummar Annabi, maza da mata, yara da manya, daraja da ƙadari da matsayi da abin da ake so ga duk wani musulmi mai la ilaha illallah ya fahimta, saboda haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah baya bari a lokacin da aka yi wa Annabi suwul adab. Shi makarantar nan ta maulidi, a fahimtar mu a yanzu, duba da yadda jagororinmu magabata suka ɗora mu a kai, lalle a yanzu mu 'yan maulidi wanda ake gayyatar mu garuruwa, birane da karkara, saƙo da loko, to akwai amana a kanmu. Duk inda muka je mu isar da saƙonnin magabatanmu cewa yaya ake maulidi, meye manufar maulidi. Da yawa gaskiya muna zuwa garuruwa wanda idan mun je za mu ga manufar maulidin ta yi gabas, aikin waɗanda suke maulidin ya yi yamma. Wannan abun ina faɗarsa ne a fahimtar da na yi wa yaya magabata suka rayu, me suka assasa. Wannan makaranta ta maulidi a duniya a yau, ko da mutane sun sani ko ban sani ba, duk wanda zai ci arzikin makarantar nan ta maulidi, Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu yana da kamasho a ciki. A Najeriya, Najeriya musamman ta Kano, duk wanda zai ci wannan arziki na maulidi sai ka sa gaggan malaman mu, mu irin su Shehu Malam Tijjani 'yan mota, irin su Shehu Abubakar Atiku Sanka, irin su Shehu Mai Hula Ɗisu, irin su Shehu Sani Kafanga, irin su Shehu Malam Uwaisu Limanci, irin su Malam Rabiu Tinki da ire-iren su gaggan shahannai. To wannan ni a fahimta ta, ba don na isa ba, ƙalubale ne ga irin sa'annina ko yayyena ko ƙannena waɗanda Allah ya ba su damar cewa wani abu idan sun ɗauki abin magana a gurin makarantar nan ta maulidi, su ci gaba da faɗakarwa. Maulidi ba gurin nanaye ba ne. Maulidi ba a wato assasa lamarin don hauragiya da cashewa kawai ba gaira babu dalili ba tare da yabon Annabi ba. Shi yasa duk garuruwan da za mu je muna so mu ba su kyakkyawar gudunmawa meye maulidin. Idan mun ga suna daɗa ba da goyon baya, to za a zo lokacin fada in an zauna ɗin za mu ɗauko muku hotuna a aikace, ma'ana ba hotuna na kyamara ba, yanda ake maulidin a gidan irin Shehu Tijjani da sauran shahannan, kamar yadda muke a zawiyar mu ta cikin Tudun Wadata, birnin Kano, da sauran gurare. Hatta Mala Abba da ya gabatar da ni a yanzu, Mala Abba Al'ansar, duk wanda ya halarci maulidinsa da muka gabatar, maulidi ne da ake zuwa a nutsu a faɗi tarihin Annabi dan a riƙe, a ƙara ƙauna da koyi da Annabi. Babu wani abu in ba haka ba a wurin maulidi. Shi yasa shananmu kullum suke faɗakar da mu ta gurin zama ya zama na gurin zaman maza daban, gurin zaman mata daban. Ba guri ne kawai da za a zo a sharholiya a tafi ba. Annabi ya fi ƙarfin haka. To alhamdulillah, tun da dai Allah ya kaddara muna zuwa irin wannan gari, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, shi kansa maulidin na baɗi zai fi haka tsari in Allah ya yarda. Zai zamana an ajiye wata santa ce, hatta 'yan agaji ba a surutu. In ka sa wannan uniform ɗin, haƙƙinka kai za ka hana surutu, tunda kun nemi alaƙa da mu. To mu kuma iya abin da muka sani na amana Ta na amana. Wallahi ba wai dan mu malamai bane, mu ba malamai bane wallahi. Ko da naji suna cewa shehi shehi, na rantse da Allah ni ba shehi bane, ni almajiri ne, saboda muna kwaikwayon malamai ne wanda suke gaya mana halin Annabi. Manzan Allah shi Allah ya ba duk isa, duk wata isa ta duniya da lahira.